Annikahu aqdun ne, yarjejeniya ne da ake yi. Akwai ba da aure da ake yi, bayan an ba da aure a zo a zauna kamar yadda muka sani, za mu yi bayani a Hausa ya ake yin sa. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, maƙagi, mabuwayi, gagara misali, wadda cikin ƙaddarawarsa ya ba mu dama muka fara karatu a sati da ya gabata, kuma muka yi alƙawarin cewa yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan ma'anan aure a Larabci da kuma ma'anarsa a yaren shari'a da kuma al'ummar Hausa wane fassara suka yi kuma me suke nufi idan an ce nikah a wajensu. Abu na farko, a Larabci idan an ce annikah, aure, ana nufin addammu wal jam' wat tadakhul. Wannan gaba ɗaya kalmomi ne wanda suke da kusan ma'ana guda ɗaya. Addam wal jam' wat tadakhul shine abu a zo a haɗa abu a yi indimaminsa, ko a yi jam' na abu wanda yake ba tare suke ba sai a zo a haɗa. At-tadakhul kuma shine wani abu ya shiga cikin wani abu. Wannan gaba ɗaya dai kinaya ne da ake nufi akan ma'ana saduwan aure da yake faruwa tsakanin ɗa namiji da kuma ‘ya mace. Saboda haka Larabawa suke cewa idan sun ga rassan bishiya sun haɗu da juna sai su ce tanakahatil ashjar. Haka idan sun ga bacci ya shiga ido sai su ce nakahan naumu al'ain, suna nufin bacci ya shiga ido. Duk dai wannan kinaya ne akan me ake nufi da annikah, ma'ana abin da yake faruwa tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace bayan aure. Idan muka duba Ƙur'ani za mu ga kalmar nikah, ayoyi da yawa sun yi magana akan annikah. Saboda haka malaman tafsiri suka haɗa suka ce kalmar nikah a cikin Alƙur'ani yana da ma'anoni guda biyar. Ma'ana na farko shine al'aqd. Suka kawo dalili da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wala tunkihul mushrikati hatta yu'min. A nan abin da ake nufi da annikah shine al'aqd. Sannan abu na biyu, akwai aya da ta zo da take magana akan annikah, amma ma'anarta shine ana nufin alwata, ma'ana ana nufin saduwan aure da ke faruwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa wajen da idan mutum ya sake mace, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghaira. A nan abin da ake nufi shine alwata, ta auri wani ɗa namiji ya san cewa ita mace ce, bayan nan idan ya sake ta sannan ta halasta shi wannan mijin ya aure ta. Ana nufin idan mutum ya sake mace bainuna kubra, ya sake ta saki uku, bayan ya sake ta saki uku ta yi idda, a nan aure bai halasta tsakaninsu ba har sai wani ya aure ta. Bayan ya aure ta kuma ya san cewa ita ‘ya mace ce, to in ya sake ta a wannan lokacin shi mijinta na farko zai iya aurenta. Akwai inda annikah ya zo a cikin Alƙur'ani yana nufin al'aqdu wal wata gaba ɗaya, shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Ma'ana a nan annikah ana nufin al'aqd da kuma alwata gaba ɗaya. Akwai inda kalmar nikah ya zo a cikin Alƙur'ani wadda yana nufin alhulum, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushida. Annikah a nan ana nufin alhulum, ma'ana lokacin da yaro ya balaga, ya zama ya fara mallakan hankalinsa, ya zama ɗa, ya zama namiji a nan to Allah Maɗaukakin Sarki sai ta'abirin abin da annikah, wa bitalul yatama hatta idza balagun nikah. Akwai inda annikah ya zo ana nufin sadaki, shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikah, ai wadda ba su sami sadakin da za su yi aure ba, shine har Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hatta yughniyahumullahu min fadli. Wannan su ne ma'anonin annikah a yaren Alƙur'ani yanda ya zo a cikin Alƙur'ani, duk da akwai saɓanin malamai, wasu suna ga annikah in ya zo a cikin Alƙur'ani ana nufin al'aqd ne ko kuma al'aqdu wal wat' ma'an, amma babu inda ya zo ake nufi da alwata faqat.
Duk da gashi nan sarahatan wajen inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hatta tankiha zawjan ghaira, yana nufi ne akan dole har sai wani miji ya aure ta, kuma bayan ya aure ta wannan auren bai halasta in ya sake ta mijinta ya sake aurenta, dole har sai ya san ita ya mace ce, ita ma ta san cewa shi ɗa namiji ne, kamar yadda haka ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, har ki koma har sai mijinki ya san, wanda ya aure ki ya san cewa ke ya mace ce, ke ma kin san cewa shi ɗa namiji ne. Wannan shine kalmar nikah a cikin Alkur'ani. Haka kuma annikah idan ya zo a cikin sunna, a faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci yana nufi ne da alwata. Kaman hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan mata lokacin da suke jinin al'ada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay illa nikah, ma'ana komai za ka iya yi da matarka lokacin da take jinin al'ada, abin da ba za ka yi da ita ba shine annikah, ma'ana shine ba za ka tara da ita ba. Kalmar nikah a nan yana nufin alwata, ma'ana saduwa na aure da ake yi. In muka koma wajen malamai, su kuma da suka tashi yin ta'arifin annikah, an samu saɓani a wajen malamai cewa shin nikah aqd ne ko alwata ne, ko menene hakikanin kalmar nikah a wajensu. An samu saɓani sosai, amma akwai ta'arifin da babban malami Profesa Abdulhadi Abdulsattar ya yi, wadda ya kusan haɗa duka wannan ta'arifat ɗin waje guda. Wannan ta'arifin za mu ɗauka saboda kusan shamil ne a wannan babin, inda yake cewa annikah, in aka ce annikah fil istilah, abin da ake nufi da shi shine aqdun yufidu hilla al-ishra bayna ar-rajuli wal mar'a, bayna ar-rajuli wal mar'a, wa yubayyinu ma li kulli wahidin min huquqin wa ma alayhi min wajibat bi siga muayyana. Allah, wannan ta'arifi ya haɗa ababe masu yawan gaske, kuma ya fito da kalman annikah me ake nufi da shi. Ku ji bayani kamar yadda yake. Malam ya ce annikahu aqdun ne, yarjejeniya ne da ake yi, yarjejeniya wadda wannan yarjejeniya da ake yi yana da hanyoyi da ake yi. Akwai ba da aure da ake yi, bayan an ba da aure a zo a zauna kamar yadda muka sani, za mu yi bayani a Hausa ya ake yin sa, a zo a zauna a ɗaura aure a yi duk abin da za a yi. Amma malam ya ce aqdun, yarjejeniya ce da ake yin ta, wanda wannan yarjejeniya tana ba da dama ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, su biyun gaba ɗaya, kowa ya san cewa wannan ‘ya mace ta san cewa wannan ɗa namiji ne, ɗa namiji shi ma ya san cewa wannan ‘ya mace ce, su san juna. Bayan sun san wannan juna, su yi duk abin da ya kamata su yi, shari'ar musulunci ya halasta musu bayan wannan auren, wannan ya zama halal a gare su. Sannan shi ɗa namiji akwai wasu haƙƙoƙi da yake da shi akan wannan wanda ya aura, ita ma akwai haƙƙoƙi da take da shi a kansa. Sannan akwai wajibat, wato ababen da ya wajaba akan wannan shi ɗa namijin ya zamto dole sai ya yi wa wannan mata, ita ma akwai ababen da ya kamata wajibi ne a kanta sai ta gudanar a wannan bawan Allah da ya zamto shine mijinta. Wannan shine abin da ake cewa annikah. Kuma malam ya ce yana kasancewa ne bi siga muayyana, wato akwai sigar da ake yi, wannan sigar ita take nuna cewa an ɗaura auren, ba wai kawai ana yin aure ne kawai a kace karɓi na karɓa da sauransu ba. A'a, akwai siga wadda za mu zo mu yi bayani akan sigan insha Allahu ta'ala. Kenan aure a istilahin malamai shine yarjejeniya wanda wannan yarjejeniyan yake ba da dama ga ɗa namiji ya taki ‘ya mace, ya take ta a matsayin matarsa, ya take ta a matsayin matarsa, ita ma duk abin da take buƙata a wajen shi a matsayinsa na ɗa namiji zai mata, haka ita ma duk abin da yake buƙata a matsayinta na ‘ya mace za ta yi mar, kuma duk lokacin da yake buƙata idan ba da wani mani ba, ma'ana idan babu wani abin da ya hana. Wannan shi ake nufi aure. To wannan akadin da ake yarjejeniyan a ƙarƙashinsa, shi ɗa namiji akwai ababen da yake wajibi ne a kansa, akwai ababen da yake wajibi a kan ita ma ‘ya mace. Sannan dole cikin wayannan wajibat ɗin kowa ya gabatar da wajibin da yake kansa. A nan shine aka yi aure. Amma akwai saɓani da muke samu wadda zan yi bayani a wajen ma'anan aure a Hausa. Ƙarƙashin wannan insha Allah zan sa wannan bayanin. Hausawa Idan suka ce aure, su ma dai ta'abirin da suke aure bai taɓa fita ba kuma ba zai fita ba daga mahallin da muka tattauna, ma'anan aure a shari'a da ma'anan aure a Ƙur'ani da ma'anan aure a yaren Larabci. Kawai bambancin shine yadda ake yi, wanda bayani zai zo daga baya insha Allahu ta'ala. Abinda Hausawa suke ce da aure shine a taro, in aka taro a zo a ce an wance ta zama matar wane, wane ya zama mijin wance. A zo a yi duk abin da shari'ar Musulunci ta tabbatar. In an gama wannan abu, shikenan an ɗaura aure. Bayan nan an ba shi dama ya santa ‘ya mace, ita ma an ba ta dama ta san shi ɗa namiji. Wannan shi ake cewa aure a yaren Hausa. Sannan Hausawa in aka yi aure, kamar yadda shari'a ya bayyana, haka Hausawa suka bayyana cewa shi ɗa namiji yana da hakkoki, ita ma ‘ya mace tana da hakkoki a kansa, kuma dole kowanne daga cikinsu ya biya buƙatan ɗan uwansa. Wannan shi ake ce ma aure a yaren Hausa. Amma akwai wani abu da ban faɗa ba, shine soyayya da ake yi a aure. Akwai matsala a wajen Hausawa, shine ana yin aure wani lokaci ba tare da soyayya ba. Wannan shine zai zama karatu da za mu yi na gaba insha Allahu ta'ala, wadda karatunmu na gaba zai ƙunshi al-khitba, shine yadda ake neman auren. A ciki za mu yi duk bayanan da ya kamata wanda yake da alaƙa da soyayya da kuma yin aure ba tare da soyayya ba. Wannan shine karatunmu na yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.